Mun ga crocodile, mun ga lion, mun ga hyena, sai kuma mun ga ostrich da biri.
Idan mutum ya saurari abin da yaron nan yake faɗa, zai ji cewa Hausa ce yake faɗa, amma kuma abubuwan da suke cikin kalmomin da yake furtawa suna zuwa ne a harshen Turanci. Ko dai tsarin karatun boko da yaron yake yi ne ya hana shi sanin sunayen namun daji da Hausa, ko kuma yau da gobe ce sakamakon yadda aka haife shi kuma ya tashi a maraya inda ake da ƙarancin sadarwa a cikin tantagaryar Hausa. Akwai abin da hakan zai iya kasancewa nan gaba matuƙar iyaye ba su mai da hankali wajen janyo 'ya'yansu tare da sanar da su harshensu na asali ba. Idan ba haka ba, to yaran za su tashi kacokan da wani yare ko kuma wani harshe wanda ba na asalinsu ba.
At least you go to your environment and translate, ka nuna ma mutane abubuwa da ke tafiya, saboda yawanci muna lack of akwai lack of information na abubuwa da ke tafiya. Amma with this kind of things yanzu nan, wanda suke student at least za su zama da current idea na wannan batun maganar Electoral Act ɗin nan, saboda wani ma bai san me ma'anar Electoral Act din ba, ko ba haka ba? Amma wannan Electoral Act, kamar yanzu with what we are saying, sorry, ku yi haƙuri ba na haɗa da Turanci, ko ba haka ba? Saboda Hausa sai hankali kaɗan.
Irin wannan ingausa da yadda wasu harsuna suke ɓacewa a hankali ɗaya bayan ɗaya ya sa Ofishin Inganta Al'adu na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNESCO, ya samar da wata keɓantacciyar rana da ya kamata al'ummar duniya su yi karatun ta nutsu wajen mai da hankali a kan harshen uwa a matsayin harshen sadarwa a tsakanin al'umma. A wannan karon an fito da wani take na amfani da kimiyyar zamani wajen bunƙasa harsunan asali ga al'umma ta amfani da ilimi a yankunansu. Wasu dai suna ganin matuƙar iyaye da makarantu ba su tashi haiƙan ba wajen assasa harshen uwa a matsayin jigon sadarwa a zamantakewa da fannin ilimi, za a iya wayar gari harshen ya ɓace ɓat, sai dai a riƙa bayar da labari ko kuma a riƙa faɗin wata kalma ko wani zance a kasa samun wani wanda ya san abin da ake cewa. In har yaran da ake haihuwa yanzu a Najeriya masu hazaƙa za su samu horo a kan harshen gida da kuma ilmantar da su ta amfani da harshen, da mu'amala da sadarwa da shi, ko tsawatarwa ko saka musu waƙoƙi na gargajiya da aka yi da cikakkiyar harshen uwa, wannan zai sa yaran su tashi da iyawa ta harshen da mutunta shi da kuma tsaftace shi da sarrafa shi, wanda hakan wata babbar garkuwa ce ga shi harshen da yaran da al'adu da ma al'umma baki ɗaya.